Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan sata, mafarkin sata kenan. Ka manta lokacin kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, sai kuma ƙarfe 10 zuwa 12 na dare, duka agogon Najeriya. Ga wanda suke ƙasashen waje kenan sai su auna wannan lokuta za a dinga laluba ta. Shauran lokuta yana da wuya a same ni. To, ka manta mun sha faɗa mafarkai musamman idan yana janibi na farko, wato janibin arru'ya kenan, wato wasiƙu ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa ga bayinsa muminai bayan wato yankewar wahayi na annabta. To ba wata hanya da bayi suke samun saƙo daga Allah kai tsaye sai hanya ta wato mubashirat ɗin nan. Mubashirat daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya fassara ya ce mafarki na gari ka gani ko a ganin maka. To mafarki imma ya zamo gargaɗarka, imma ya zamo zai tashe ka ya ƙara maka himma, wa imma kuma ya maka bishara sakamakon wani hali na damuwa da ɓacin rai da ka tsinci kanka a ciki. To daga cikin mafarkai dai da suke ɗauke da ma'anoni daban-daban shi mafarkin sata ɗin. Kuma kamar yadda yake mafarki idan ya zamo a sakayayyen saƙo yake, to ba a saurin yanke masa hukunci sai an ji me malaman fassara suka faɗa dangane da shi. Ta yiwu abin da ka gani a mafarki a fili ne ya faru, abu ne mummuna, amma kuma a duniyar mafarki alkhairi ne. Saboda haka bari mu ji dai menene abin da mafarkin sata yake ɗauke da shi. To idan mutum ya gani a bacci wato yana yin sata ko kuma wani yana sata, to wato wani ka gani kai afuwan, ka ga wani yana yin sata ba kai kanka ba, wani yana yin sata, to ana gargaɗar ka cewa akwai wasu mutane a cikin rayuwarka wanda suke kusa da kai wanda ba abin amincewa ba ne ba. Eh, akwai wasu ko da za su shigo cikin rayuwarka ko kuma wanda kake tare da su wanda ba abin amincewa ba ne. Ka buɗe idonka, ka yi taka tsantsan, ka san da su wa za ka yi mu'amala, ka san da su wa kake yin mu'amala. Har ila yau mafarkin sata ana ƙara gargaɗar shi wanda ya yi wannan mafarki cewan ya yi taka tsantsan da ayyukan da yake yi, domin ana tsoratar masa kada ya faɗa wani aiki da zai jawo mishi danashina, ko kuma wani yana ƙoƙarin ya yi wani abu da abun har shi ma zai iya shafan shi. To ana gargaɗan shi ya lura da ya buɗe idonsa kenan. Kaga shi ma nan gargaɗi ne. Har ila yau kai mafarkin an yi sata yana nuni a bisa maƙarƙashiya da yaudara ta shashin mutane ga kai ma'abocin mafarkin. Cewan wasu suna yaudaran ka, wasu suna maka maƙarƙashiya, makirci, tuggu kenan, conspiracy, makru da Larabci. Eh, saboda haka wanda ya ga wani mutum wanda ya san shi, kai mafarki ya sace ka kai ka cokan, to aka ce ta yiwu in ma mutumin da ya sace ka, wa in ma kuma wani mutum dai yana yi da kai ne giba, yana faɗan miyagun maganganu a kanka. Ba lallai shi wanda ya sace ka ɗin ba, kawai dai ana sanar da kai. Har ila yau da za ka ga mutum a bacci yana sace gidanka ko yana sace dukiyarka, to shi wannan ba wani matsala ba ne. Ta yiwu zai auri ahalin gidanka ne ko kuma wata 'yar uwarka wadda dai take da alaƙa, amma dai zai auri ɗayan makusantanka, haka suka fassara. Eh, Allah masani. Idan ka ga mutum kuma zai sace maka motarka, to suka ce wannan zai zamo wato malami gare ka kuma zai nuna maka hanya, zai dinga maka nasiha. Wanda kuma ya sace maka dabbarka, wato kaman doki ko jaki, to wannan zai zamo sababin yin tafiyarka. Akwai wata tafiya da zai zamo shine sababin yin ta, ko kuma za ka yi tafiya tare da shi.
Wanda kuma ya sace maka tufafinka, wannan kuma zai zamo sababin yin aurenka. Eh, zai zamo shine sila ta yin aurenka. Eh, saboda haka wanda kuma ya sace shimfiɗar gidanka, to wannan zai zarge ka ne, zai dinga zargin ka akan wani abu da ka aikata. Zai zo ya nuna abun nan da kai ba daidai kai ba, baka kyauta ba da shauransu. Eh, saboda haka wanda kuma ka ga ya sace maka kayan ado gold na matarka, to wannan wasu amfanunuwa ne za ka samu daga gare shi. Eh, sanda za ka samu abubuwa daga gare shi. Wanda kam ya ɗauke maka mikullayen gidanka ko ya sace maka mukullayen gidanka, to wannan ko wani ba shi ba zai zamo sababin wato jinkirin sababin sanya jinkirin cimma manufarka. Wato manufarka da kake so ka cimma, wannan zai zama shine silar jinkirinta kafin ka cimma manufar. Ba zai hana ba dai, amma abin zai yi jinkiri, ko shi ko waninsa. Eh, wanda ka ga ya ɗauke maka wasu personal papers naka, takaddunka wanda suka shafe ka, irin su na aiki, irin takaddun karatu da shauransu, to wannan aka ce maganganun banza ake yi a kanka, ko shi ko wani yana yin maganganun banza a kanka. Saboda haka wanda shi ma ya ɗauke maka agogonka ko kuma ya zama ya ɗauke maka agogonka, to zai zamo sababi shi ma cikin cimma manufarka, wato dakatar da kai wajen cimma manufarka, ko shi ko waninsa. Ba lallai mutumin da aka nuna ma a bacci ya zamo shi ne wanda ake nufi a fili ba. A'a, abun nufi dai kawai meye ma'anar abun, yauwa, a sanar da kai ma'anar. To a taƙaice dai wannan shine mafarkin sata da ɗan fassarorin shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.